Allahu Akbar. Da ɗumi-ɗuminsa. Bisa dai dukkan alamu ƙarshen 'yan bindiga ya zo kamar yadda aka bayyana wani rahoto. Amma kafin kawo muku cikakken yadda abin yake, jama'a, don Allah ku daure ku danna mana alamar liking akan bidiyon nan. Idan wannan ne farkon zuwanku wannan tasha tamu mai albarka, don Allah ku daure ku danna mana alamar subscribing, kana ku danna ƙararrawa. Sannan ku kasance zuwa ƙarshen gajeren bidiyon domin tabbatar da haƙiƙanin abin da ya faru. Da ɗumi-ɗuminsa, bayan tura rundunar sojoji jihar Sokoto, 'yan Arewa sun fara shinshino ƙarshen rashin tsaro a yankin. Ƙungiyar Arewa maso Yamma, wato ta North West Agenda for Peace, ta bayyana cewa gwamnatin tarayya na son kawo ƙarshen rashin tsaro a yankin. Wannan na zuwa ne bayan manyan jami'an sojojin ƙasar nan sun tare a garin na Sokoto bisa umarnin Shugaba Bola Ahmed Tinubu. Shugabannin ƙungiyar na ganin matakin da Tinubu ya ɗauka babban alama ce ta cewa da gaske ake na shirin kawo ƙarshen matsalar tsaro a yankin. Jihar Sokoto, ƙungiyar ta North West Agenda for Peace, wato NOWAP, ta bayyana fatan gwamnatin tarayya da za ta kawo ƙarshen matsalar rashin tsaro. Shugaban ƙungiyar, wato Abba Gana Abba, da Sakatare Janar Usman Abubakar ne suka bayyana hakan a wata sanarwa da suka sanya wa hannu. Jaridar Nigerian Tribune ta wallafa cewa shugabannin guda biyu na ganin matakin da Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya ɗauko na umartar jami'an tsaro da su tare a garin na Sokoto babbar alama ce. Ƙungiyar ta NOWAP ta bayyana jin daɗin yadda shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu ya nuna damuwa a kan aikin ta'addancin da ke gudana a arewa maso yamma. Shugabannin ƙungiyar na ganin komawar ƙusoshin rundunar sojan ƙasar nan zuwa Sokoto hanya ce ta kawo ƙarshen matsalar da ke ƙara ta'azzara a yankunan. Shugaban ƙungiyar ta NOWAP Abba Gana Abba da kuma Sakatare Janar ɗinsa Usman Abubakar sun bayyana takaicinsu kan yadda rashin tsaro ya yi katutu a arewa maso yammacin Najeriya. Ƙungiyar ta ce lamarin ya yi lalacewar da har ta kai jihohi huɗu a shiyyar su ne kan gaba a cikin jerin jihohin ƙasar nan guda biyar da ake satar mutane. A wani labarin mun rawaito muku yadda manyan rundunar sojojin ƙasar nan ƙarƙashin jagorancin ƙaramin ministan tsaro, wato Dr. Bello Matawalle, suka sauka a jihar ta Sokoto. Wannan umarni ne na shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, inda ya buƙace su su tabbatar da jami'an tsaro sun kakkaɓe ayyukan 'yan ta'adda da ta'addanci a arewa maso yammacin Najeriya. Duka-duka a nan labaran namu ya zo ƙarshe. Jama'a, don Allah ku yi mana comment ku faɗi ra'ayinku dangane da waɗannan ɗanyen aiki da suke faruwa a yankin arewacin Najeriya. Muna godiya.